نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، خير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah maɗaukaki mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Litinin, muna 10 ga watan Ramadan, hijira 1446 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, an daidai da yau 10 ga watan 3 shekara ta 2025. Lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Jami'ar Rahma da ke nan Kundila a cikin garin Kano. Idan ba ku manta ba, muna dai cikin Suratul Isra. A jiya mun tsaya kan aya ta 84, a yau za mu ɗora kan aya ta 85. Na mai Allah ya ce.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ويسألونك عن الروح، قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa yas'alunaka anir ruh, suna tambayar ka game da ruhi, wato ruhi na ɗan adam na jikinsa ina yake. Ƙulin ruhu min amri rabbi, ka ce masu shi ruhi yana cikin al'amarin Ubangiji na, sanin ina yake wannan al'amari na Allah ne da ya ban kanshi sani. Wa ma utitum min ilmi illa qalila, ba ba ku wani abu na ilimi ba sai kaɗan. Duk abin da aka ba ku na ilimi, da kuke ganin yawansa, in kuka gwama shi da ilimin Allah to ƙalilan kaɗan ne. Wannan aya malamai sun faɗi sabubban saukarta. Shi Ibn Kasir ya kawo hadisai guda biyu. Ɗaya hadisin Abdullahi ɗan Mas'ud, Allah ya ƙara masa yarda, yake cewa sababin saukar ayar, wato Yahudawa ne suka shuɗe manzo sallallahu alaihi wasallam a Madina kenan, sai sashinsu suka ce masashi, ku tambaye shi mana game da ruhi. A lokacin annabi ya riƙe abin nan ɗin dabino, tsumangiyar dabino, yana ɗan dogara ta, suna tare da shi Abdullahi ɗan Mas'ud. A daidai wannan lokaci da suka yi ma annabi wannan tambaya, suka ce ya Muhammad, man ruh, ya kai Muhammad, menene ruhi? Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce fa ma zala mutawakki'an alal asib, bai gushe ba yana dogare da wani abin nan ɗin dabino. Ƙala sai ce fa zanantu annahu yuha ilai, sai na zaton shiru da annabi bai ce komai ba, yana tsaye kan wannan, ya dogara da wannan abin dabino, sai na zaton wahayi ake masa.
Zuwa can faƙala sai ya ce wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wama utitum min al-ilmi illa qalila. Wannan ruwayar Abdullahi ɗan Mas'ud kenan, wacce take nuna cewa Yahudawa ne a Madina suka tambayi Annabi, ba wai tambaya ta izgilanci, tambaya ta ƙure, so suke su ƙura manzo me zai ce. To shine aka yi mai wahayi, aka ba shi amsa ya ba su abin da amsar abin da suka tambaya. Wannan ruwayar kenan. Akwai ruwaya ta Abdullahi ɗan Abbas shi kuma, wacce ita kuma abin da yake cewa wato Ƙuraishawa ne suka tambayi Yahudawa, tunda su suna ganin Yahudawa an sauka masu da wani littafi, suna da wani abu na ilimi, suka tambaye shi cewa wato me za ku ce game da wannan mutumin, me za ku gaya mana na wani abu wanda za mu yi mai tambaya? Su mushrikai na Ƙuraishawa su suka tambayi Yahudu kenan. Kaga magana ta zama a Makka kenan. Faƙalu, sai suka ce saluhu anir ruh, ku tambaye shi game da ruhi mana. Fasa'aluhu, ɗan kuwa shikenan Ƙuraishawa suka tambayi manzo, sai Allah fa anzalat, sai wannan aya ta sauka wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wama utitum min al-ilmi illa qalila. Qalu, sai suka ce wato utina ilman kathira. Sun Ƙuraishawa da suka Yahudu suka raɗa masu wannan, suka tambayi Annabi, aka saukan mai da amsa cewa ba wanda ya san al'amarin ruhi ina yake sai Allah. Wanda suka ji wannan sai suka ce mun ce maku mu an ba mu ilimi mai yawa, wa utina Taurat, an ba mu at-taura, man utiya Taurata faqad utiya khairan kathira. Ai duk wanda aka ba at-taura to an ba shi ilimi mai yawa. Qala, nan ma sai ya ce wa anzalallahu, sai Allah Maɗaukaki ya saukar da qul law kana al-bahru midadan li kalimati rabbi lanafida al-bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'ina bimithlihi madada. Wannan aya ta 109 cikin suratul Kahfi, wanda za mu kai kanta kila insha Allahu. To sai aka saukar da ita, ma'ana amsar su kila tsammani suke Annabi zai ce ga inda ruhi yake, sai ya ce Allah ne ya san inda ruhi yake. Sai Yahuda suka gaya ma Qurayshawa, mun gaya muku an ba mu ilimi, ma'ana suna so su ce annabin naku bai san abubuwa ba, mu an ba mu ilimi mai yawa. To dalilin wannan sai aka saukar da waccan aya cewa ka ce masu laukanal bahru midadan kalimati rabbi, da teku gabaki ɗayanta za ta zama tawada game da kalmomin Allah, ai ta rubuta su, lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi, to tekun, ruwan tekun zai ƙare, kalmomin Ubangiji na ba su ƙare ba. Walau ina bi mithlihi madada, da ma za a zo da wasu tekunan kwatankwacinsa duka a matsayin tawada, to za a yi ta rubutawa su ƙare, kalmomin Allah na nan. Ma'ana ana so a gaya ma ilimin Allah ba kaɗan ba ne, Allah shi ya san abin da ya sani. Duk abin da ka ga an bayar na ilimi ga mai ilimi, an ɗan tsakuro ne an bashi, amma ba wai yana da wani abu na masani yadda har zai ɗaga kai ya ce shi ya san wani abu ba. A nan wurin muka koma ƙissar a Khadir alaihi salam, tafiyarsu da suke da Musa alaihi salam, lokacin da suka tafi suka shiga jirgi, suna cikin tafiya sai tsuntsu ya zo ya sauka a gaɓar jirgin nasu, ya riƙa sa bakin shi yana shan ruwan teku, yana ɗan tsoma baki yana sha. Da ya gama sha da wannan wato bakinsa irin na tsuntsu, saboda haka sai a lokacin faƙali ya ce ya Musa, shi Khidir alaihi salam sai ce ya Musa, ma wato ma ilmi wa ilmuka wa ilmul khala'iq fi ilmi Allah illa kama akhadha hadha al-usfur min hadha al-bahr. Yace ya Musa, ka sani Da abin da Allah ya baka na ilimi, da ilimin da Allah ya ban, da ma duk ilimin halittu baki ɗaya in aka haɗa su, to abin da yake dangane da ilimin Allah kamar abin da tsuntsun nan ne ya tsotsa na ruwan tekun nan. Idan ya rage wani abu na tekun ko kuma za a ga me aka ɗiba, to abin da Allah ya ba mu na ilimi da ni da kai da sauran halittu, to kamar abin da tsuntsun nan ne ya ɗiba a tekun nan dangane da ilimin Allah. Wannan Ibn Kasir ya kawo don ya fassara mana wa ma utitu min ilmi illa qalila. Duk ilimin yau da ake gani na fasaha nan da kimiyya da ƙere-ƙeren nan da gano abubuwa, duk ilimi ne Allah ya bayar, amma in aka gwama shi da ilimin Allah, aka ce da teku duk za su ƙare ruwan tawa da su. Wata ayar aka ce bishiyoyin duniya duk su zama alƙalami, ai ta rubutawa, to wannan kalmomin Allah ba za su ƙare ba. Ashe kun ga ilimin Allah, wanda duk yake so ya san Allah to sai yana karanta irin wannan ayoyin. Allah shine Allah, da siffofin da ya siffanta da su, daga cikin siffansa siffan ilimi. Allah shi masani ne, alimun ne, sunansa ne, sannan kuma siffarsa ce. Ba ilimi irin naka irin namu ba, wanda yake da iyaka, yana da limitation, mai ka sani iya ɗan abin da aka tsakura aka baka shi ka sani. Amma Allah iliminsa ya dame komai, ya shafe komai. Wannan ilimi kenan, haka jinsa yake, haka kuma wato ganinsa yake, haka ƙudurarsa take, haka iradarsa. Duk wannan sifofi na Allah in ka san su, ka jingina ma Allah su yadda suke, to shine za ka san Allah, kuma za ka ji tsoron Allah. Allah Ubangiji ka ba mu ikon sanin Allah, ka ba mu ikon bin dokokinsa, Allah ka sa mu dace. Mai Allah ya ce?
ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا.
Na'am, a waccan aya da nace an sami ruwayoyi biyu na sababin saukar aya. Hadisi Abdullahi ɗan Mas'ud ya ce a Madina Yahudawa suka tambayi manzo, shi kuma Abdullahi ɗan Abbas ya ce Qurayshawa ne suka tambayi Yahudawa. Kaga idan ka ce wato Madina a nan Yahudu suke, a Makka babu Yahudawa. To kenan aya a ina aya ta sauka, a Makka ko a Madina? Ita suratul Isra'i gabaki ɗayanta Makkiya ce. To shine Ibn Kasir a nan ya kawo maganganu, ya ce wani lokacin ya yiwu aya ta sauka sau biyu, kamar yadda suratul Fatiha ta sauka a Makka kuma ta sauka a Madina. Hakanan ita ma wannan ayar wasu ka ce ta yi ta sauka a Makka, waccan tambaya da Qurayshawa suka yi ma Yahudu, cewa Yahudawa suka ce ku je ku tambaye game da ruhi. Kuma da aka dawo Madina Yahudawa suka sake ma manzo, ba tambaya ce ta wasu imani ba, a so suke su ƙura manzo. To dangane da shi ruhi, ‘yan uwa, ba wanda ya san inda ruhi yake sai Allah. Kai kana da ruhi, ina da ruhi. To idan akwai wata halitta da Allah ya ma ɗan adam tana jikinsa, bai iya cewa ga inda take. Masu bincike suna ta yi, falasifa suna su ce rai a ƙwaƙwalwa yake, ruhi, wasu ce a zuciya yake. Ana ta dai bincike har yau ba wanda zai iya cewa ga takamaimai inda rai yake, sai Allah da ya shi. An tambaye shi ina yake, ya ce ilimin al'amarin ruhi yana ga Allah. To har yau ka tsaya a nan, masu bincike su daina wahalar da kansu, ba wanda ya san inda rai yake sai Allah. A ƙwaƙwalwa yake, a zuciya yake, a ina yake, a cikin jiki, yana nan tare da kai, kai baka iya sani ba. To don me yasa abubuwa na gaibi in an gaya maka za ka inkarin su? Ga wani abu a jikinka Allah ya ɓoye shi, ba wanda ya san inda yake sai shi. To don me an ce ma akwai Allah za ka inkarin samuwar shi? Akwai wuta, akwai aljanna, Akwai za a yi tashin kiyama, za a yi kaza, za a yi kaza na gaibi, duk an gaya mana. Idan dai har rai baka iya sanin inda ranka yake ba, masu bincike na yau sai dai su ta shaci faɗi, su ta bincike. Na jin haka ne ko ba haka ba? A duba mutum idan ajali ya zo mai aka kai shi ɗakin nan da ake an shiga ba a cika fita ba sosai. Ko? Za ga ran yana ta harbawa, na'ura za ta nuna yana harbawa, amma da ina yake? Ya a zuci ne, a ƙwaƙwalwa ne? Na'urar da za ta nuna garin yana harbawa, har ma su iya ganewa kila saura kaza ya gama harbawan shikenan ka mutu. Amma dai a gane ga inda yake takamaimai haƙiƙani, wallahi ba wanda ya sani sai Allah. Kuma mun ga ashe kenan duk yadda ilimin ɗan adam ya kai, don aka gwada shi da ilimin Allah ba komai ba ne. Duk yadda kimiyya nan yau ta kai da fasaha da bincike da ƙere-ƙere, wallahi game da ilimin Allah ba komai ba ne. To ashe kaga Allah za mu ji tsoro wanda yake shi ke da ilimi ba irin nashi, ko wasu da ya ɗan tsakura masu ilimin. Kasan yau wasu kafiran duniyan nan suna burge su saboda ilimin da Allah ya ba su da fasahar da ya ba su, sai ka ga kamar masu suke su bauta masu. Sai su manta da wanda ya ba su ilimin shine Allah. Yadda suke girmama su ba su girmama Allah mahalicci. Wannan ilimin in dai ka ji aya nan da muka karanto, ruwan teku kakkabe zama tawada, bishiyun duniyan nan su zama alƙalami, ai ta rubuta ilimin Allah ba zai ƙare ba. Sun wannan tawadar za ta ƙare, tekun za ta ƙare, ire-irenta guda bakwai duka za su ƙare, alƙalman za su ƙare, ilimin Allah na nan. To mai wannan ilimi shi ya kamata ka ji tsoro, in ji tsoro, su ya kamata ya zama cewa kullum wato muna tunanin Allah, muna tunanin girmansa, muna jin tsoronsa, muna bin dokokinsa. Wani duk mai ilimi da Allah zai bashi, Allah ya bashi ilimin ne gwargwadon abin da ya bashi, ka girmama shi gwargwadon ilimin da Allah ya bashi, amma bai da ilimi irin na Ubangiji. Sannan a cikin wannan aya za mu hango cewa tambaya kullum ka daina tambaya ta ƙure ko tambaya ta izgilanci. In ka zo za ka yi tambaya a babin ilimi, ka buɗe zuciyarka ka yi tambaya don amfani, ka yi tambaya abin da zai amfane ka. Kar ka tambayi yanzu har ka mutu, in ka jahilci ina rai yake, me zai cutar da kai? Dan ba za a tambaye ka ba gobe kiyama, ka san inda ranka yake, ka san inda ruhi yake, ba za a tambaye ka ba. Akwai abubuwan da za a tambaye ka, to su ya kamata ka mai da hankali ka sani. Amma tambayoyi irin waɗannan ababa wanda suke sanin su ba wajibi ba ne, jahiltar su kuma ba laifi ba ne, to mutum karye irin waɗannan tambayoyin. Sannan mu san cewa shi Alƙur'anin nan wato ba ƙaramin abin nan ba ne, wanda shi ne nan gaba aya ta gaba da malam ya karanta mana ko? Ya ce wala in shi'ina, nan ne ka karanta ko? Wala in shi'ina lanadhhabanna billazi auhayna ilayka. Allah ya ce lallai idan mun so sai mu tafiyar da abin da muka yi wahayinsa zuwa gare ka, summa la tajidu laka bihi alaina wakila. Sannan ba za ka sami wani wakili a kanmu da zai tsare ba ya hana tafi da shi Ƙur'anin, ya zama wakili a gare ka da zai tsaya maka, ba za ka samu ba. Illa ka karanta? Illa rahmatan min rabbik, sai dai rahama daga Ubangijinka da Allah ya yi maka. Inna fadlahu kana alayka kabira, lallai falalar shi Ubangijinka a kanka ta kasance mai girma, shine ba annabi Qur'ani. Nan manzo sallallahu alaihi wasallam ake gaya masa ni'imar da Allah ya masa ta falala da ya masa, wato na bashi alƙur'ani wanda ita ce mu'jizar da babu irinta. Mu'jizar da Allah ya ba manzo ta fi dukkan mu'jizojin da aka ba annabawa. Annabi Musa, kun ga mu'jizar da aka ba shi sanda ya sake ta ta zama macijiya, ko? Hammatarsa ya ɗaga ta riƙa haske kamar torchlight. Annabi Isa ya tada matattu. Duk mu'jizozi da aka ba annabawa, mu'jizar Ƙur'ani ta dama su ta shanye. Domin su mu'jiza ce da ta yi aiki a iya lokacinta ta gama. Amma mu'jiza ta Alƙur'ani tana nan har tashin ƙiyama. Har yau Ƙur'ani da aka ba manzo shi ba wanda ya isa ya zo da kwatankwacinsa. To annabi ake goranta ma cewa da mun so sai mu tafi da Abin da muka yi wahayinsa zuwa gare ka. Annabi sai ya manta, sai ya zama Ƙur'anin ya tafi, sai ya zama ina. Sannan Allah ya ce da kuma za mu yi hakan, sun la tajidu laka bihi alaina wakila. Ba za ka sami wani wakili a kanmu da zai hana mu ba. Sadda za a tafi da Ƙur'ani wani ya zo ya ce a'a, mu za mu tsare manzo shi, a'a. Allah ya sauka ma manzo Ƙur'ani ya ce sanu ƙuri'uka falatansa, za mu karantar da kai shi kuma ba za ka manta ba. Wannan ni'ima ce da Allah ya ma manzonsa, shi yasa sai Allah ya ce illa rahmatan min rabbik. Dai shi Ƙur'ani rahama ce daga Ubangijinka da ya maka, ya baka Ƙur'ani ya zama gagara ba ɗau, ba wani da ya isa zo da kwatankwacinsa. Ne Allah ya ce inna fadlahu kana alayka kabira. Lalle wato falalar Allah da ya a kansa shi manzo falala ce wacce a kanka wacce take mai girma da aka ba shi Ƙur'ani. Mai Allah ya ce:
قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Na'am. Na'am, Allah ya ce qul in istama'atil insu wal jinnu, kace da mutane da aljanu za su taru, za su haɗu, ala an ya'tu bi mithli hadha alquran, akan su zo da kwatankwacin wannan Qur'anin, la ya'tuna bi mithlihi, ba za su iya zuwa da kwatankwacinsa ba ko kamansa, walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da sashin su zai taimaka ma sashi, ba za su iya ba. Kaga nan ƙalubale ne aka fara yi da Ƙur'anin kacokan, cewa duk duniya da za su taru, ba mutane kaɗai ba har da aljanu, sannan sashi ya riƙa taimaka ma sashi. Eh, kamar zamanin nan na yau na na'urori da kimiyya da meye duk ai ta yi don a zo da Ƙur'ani kamar yadda yake. Allah ya ce ba za a iya ba, ko da sashi yana taimaka ma sashi, aljanu su kawo ɗauki, mutane su kawo wannan fasaha ta zamanin, duk ai ta yi a zo da kwatankwacin Ƙur'ani, babu. Wannan dangane da Ƙur'anin gaba ɗaya kenan. Wannan cikin suratul Isra'i. A can cikin suratul Hud aya ta 13 Allah cewa ya am yaquluna iftara qul fa'tu bi ashri suwarin mithlihi muftariyatin wad'u man istata'tum min dunihi in kuntum sadiqin, min dunillahi in kuntum sadiqin. Haka Allah ya ce, am yaquluna iftara, wai ko suna cewa ka ƙirƙire shi ne, kai ka ƙirƙiri Ƙur'anin? Idan ƙirƙira yayi, to kuma ƙulka ce fa'atu bi ashri suwarin misli, ku je ku zo da kwatankwacin sura 10 kwatankwacin Ƙur'anin. Kaga an rage ko? Maimakon surori 100 da wani abu, to yanzu a kawo sura guda 10 kawai kwatankwacinsa. Muftarayatin, ta ƙarya da za ku ƙirƙira wacce za ta kama da shi. Wato Allah Maɗaukaki yana ƙalubalanta su kenan. Sannan ya ce wada umani sadatun min dunillah, ku kirari duk wanda kuke da ikon kira ya zo ya taimaka muku ba Allah ba, in kuntum sadiqina, in kun kasance ku masu gaskiya ne, za ku iya zuwa da kwatankwacin Ƙur'ani. To ku zo da sura nawa? Sura 10. Bayan nan a cikin suratu Yunus aka sake masu tahaddi na ƙarshe, ƙalubalanta, challenges na ƙarshe. Allah ya ce am yaqulu naftara qul fatu bi suratin mithlihi ko wada'u man istata'tum min dunihi min dunillahi in kuntum sadiqin. Ita ma kamar waccan, Allah ya ce wai kuna cewa shi ya ƙirƙiri Ƙur'ani? To inda ya ƙirƙiran kuma kun iya magana. Wannan Larabawa ake ƙalubalanta da suke cewa su ma za su iya zuwa da kamar shi. Sai su haɗu su ce ai annabi zuwa yake a gaya mai ya fito ya faɗi, sai to su ma su je su faɗi su fito. Ba irin abin da ba su yi ba da surori na ƙarya ko malfilu malfilu amma adraka malfilu laha uzunainu wane ne haka da kaji kai ma za ka ta dariya, ka san ba Ƙur'ani ba ne. To irin waɗannan duk sun tsatsara zamanin manzo ba su iya ba, su ma za su yi Ƙur'ani da an fara karanta sai a ji shirme ne, Ba magana ba ce irin ta Allah subhanahu wataala. Aka ce to su ma su zo da sura ɗaya, suratin misli, sura ɗaya. Kun ga ko sura ɗaya ai kamar qul huwallahu, wal asri, inna ɗaina, duka aya uku, su je su kawo kamata. Kuna ganewa? Allah ya ce in dai da gaske ne ku je ku kawo, amma sun iya? Har suka gan ba su taɓa iya kawo da sura ɗayan ba. Haka har yau har gobe kafirai na dacen da na yanzu duk sun yi yadda za su hargitsa Ƙur'ani da suka kasa kawo kamar shi, su saƙala wani abu ciki, wallahi ba su iya ba. Allah ya tsare shi. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Tana nan tana aiki. Sai kaga Alaramma malam bai je makarantar larabci ba, kawai Ƙur'ani ya zauna ya karanta ya haddace. Ba wai hadda, a'a, ya haddace baƙaƙen da wasu lansu duk da wasali inda yake ya haddace wasali. Shi yasa ana darasu da ka canza wasali sai ya ce a'a, gyara can. Da ka ƙara harafi sai a ce share wancan harafin, babu shi. Alaramma kenan gangaras. Eh, Allah ya ba shi, ya haddace kakkab Ƙur'ani yana kan shi. Yanzu gashi nan turawihin nan, yaran da suke mana sallah, a yaro ɗan ƙarami ya haddace Ƙur'ani, yana ta karanta shi kamar Fatiha. Ba horiya ce ta Ubangiji ba? To yasa sun rasa yadda za su yi, shi yasa sai dai su koma su ta kulle-kulle wa musulunci da musulmi, ko a ɗau Ƙur'anin a je a saka cikin takalmi, a ƙere takalmi wai don a taka shi, ko a je a sa shi inda za a wulaƙanta shi. Duk wannan ba zai hana Ƙur'ani na nan ƙirazan cikin musulmi. In ma kun kashe wasu, to wasu na nan za a haifa. Haka duniya take. Shi yasa shi Ƙur'ani faɗa da shi, ‘yan uwa, faɗa da Allah ne, dan zancen Allah ne, siffar Allah ce. Shi yasa Ƙur'ani mai girma mu girmama shi, ‘yan uwa. Mai Allah ya ce? Walaƙad sarrafna.
ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا.
Na'am, Allah ya ce walaƙad sarrafna lin-nasi fi hadha al-qur'ani min kulli mathal. Haƙiƙa mun sarrafa ma mutane a cikin wannan alƙur'ani na dukkan misalai da zai sa su fahimci shi ƙur'ani. Tasriful ayat a nan ana nufin da tasrifi na alƙur'ani shine a kawo misalai iri daban-daban a cikin alƙur'ani. Misalai wani bin a kawo maka ƙissa ta wani annabi da mutanensa, gwagwarmayar da ya sha. Wani bin a kawo maka hukunce-hukunce, ka ji an ce ma hukuncin saki, hukuncin idda, duk hukuncin hajji, hukunce-hukuncen azi, duk a kawo maka. Wani lokacin kuma a kawo maka gargaɗi da tsoratarwa, kaga kamar ga wuta nan gabanka. Wani lokaci a kawo maka bushara, aljanna da abin da ke cikinta da daɗi da lagwada da komai. Wannan shine tasrif da Allah ya yi a cikin Alƙur'ani. Wannan na kowane misali iri daban-daban. Wani bin a kawo misalai da a kusanto maka da abin, kaga kamar gashi nan. Amma Allah ya ce fa aba aksarun nasi illa kufura. Mafi yawan yawan mutane duk suka ƙi gane waɗannan misalai sai kafirci kawai. Da da Ƙur'ani za a karanta masu sai ka ga ba sa sauraro, ba sa fahimta. Yanzu ku dubi kafiran duniya wanda Allah ya ba su duniyan nan, ji na kunne ba irin wanda ba su da shi, ƙwaƙwalwa ta gane abubuwa na duniyan nan babu irin wanda ba su da shi, ƙwaƙwalwar da basira. Amma na su gane Allah ta hanyar a san Allah ya imani da shi ba su gane ba. Tare da yadda aka sarrafa bayanai, duniyan nan kana ganin ta, saman nan ka san da mai ita, ƙasan nan da mai ita, iskan nan da ake sako mana muke sha da mai ita, ranan nan, duk waɗannan abubuwa ne suke tabbatar mana da samuwar Allah. Kuma Ƙur'ani yana ta magana kan sammai, ƙasai, ko da yadda yake jujjuya al'amura, duk dan ka san Allah. Amma sai ka ga ba su ganewa, ba su ji. Tafiya ta haɗa ka da su ka gansu ba ruwansu ko kaɗan, wa yadda zai sa su san Allah sai ka ga babu. Duk wani abu da za ka sha kansu su gane, ina, saboda me? Wataƙila an sa musu waƙar kamar yadda za mu ji a nan gaba. Allah ka tsare mu da kafirci. Shi yasa an ka ganka kan daidai, gode ma Allah ɗan uwa, Saboda Ƙur'ani an yi bayanin komai na hujja. An bayyana komai, wato hujjoji yankakku bayyanannu, amma ina su kam kafirai, Allah ya ce fa'aba, suka ƙi su yi gane su bi aksaran nasi, mafi yawan mutane. Shi yasa kullum muke ci Allah samu cikin ‘yan kaɗan. Domin ga ya ce aksaran nasi, kuma kai ma za ka ga haka. Muna maimaita, ka dubi duniya yadda take. Mafi yawan in za ka kalli duniya, ka kalli wanda suke cikinta, to kai ma kila ba za ka yi imani ba. Mafi yawanta wannan aya ce a kansu. Eh, Allah ya ce fa ba aksaran nasi illa kufura. Mafi yawa yawan mutane sai suka ƙi su imani, juhudan lil haqqi wa raddan li sawabi, suna masu musun gaskiya kuma suna masu mai da gaskiyar da ya kamata su yarda da ita, wato abin da yake na daidai. Mai Allah ya ce?
وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبيلا أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا.
Na'am. Na'am. Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa ƙalu, suka ce, lan nu'mina laka, ba za mu yi imani da kai ba, hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, har sai ka ɓuɓɓugo mana da ruwa daga ƙasa, mu gan shi yana ɓuɓɓuga ga idanun nan muna gani. Ɗaya kenan. Aw takuna laka jannatun min nakhilin wa inabin, ko kuma ya kasance kana da wata gona ta dabinai da inabi, fatufajjara al-anhara khilalaha, sannan ka samar da ƙoramai na ruwa tsakankanin gonakin, wato ruwa can channel channel kenan, wato wanda suke suna gudana suna kwaranya. Aw tusqita sama kama za'amta, ko kuma ka rikito mana da sama kamar yadda kake riyawa, wato alaina, eh, kama za'amta alaina kisfa, kamar yadda kake riyawa wai za ka iya ɓangaro da sama ko sama za ta faɗo a kanmu, to shi ma ko kai hakan. Aw ta'ti billahi wal mala'ikati qabila, ko kuma ka zo mana da Allah da mala'iku, wato fuska da fuska, ƙabilan, ga mu ga su ido da ido. Aw yakuna laka baitun min zukhrufin, ko kuma ya zan kana da wani gida na zinari. Aw tarqa fi sama, ko kuma ka tattaka ɗarab ɗarab kai sama mu gani. Walan nu'mina liruqiyyaka, ba za mu taɓa imani da hawanka zuwa sama ba, hatta tunazzila alaina kitaban naqra'u, har sai ka sauka mana da littafi wanda za mu gan shi gashi muna karantawa. Ƙul, ka ce masu, subhana rabbi, tsarki ya tabbata ga Ubangijina, hal kuntu illa basharan rasula, ni ba kowa ba ne face mutum ne sai dai ko manzo. Wannan kafirai na Makka kenan ko suke ma annabi, suke ƙalubalantar shi wai da wasu mu'ujizoji da wasu ayoyi suke so a saukar masu. Da ji kun san wannan mai irin wannan tambaya ba tambaya ce wacce in ma an mashin zai imani ba. Kuma tun a baya mun wannan karatun ko cewa me ya hana su Ƙuraishawa da suke ta annabi wannan ta'addanci da isgilanci, me yasa ba a masa abin da suke nema ba? Saboda kawai in an yi za su kafirce, kuma in sun kafirce za a yi mai, za a halaka su. To kuma rahama ta Ubangiji wato ga al'umman manzo, Sai ya zama ba a amsa masu, ba dan Allah ba zai iya ba. Wannan majalisi da suka taru, wannan kafirai ɗin, da Allah ya san cewa abin da suka roƙa in an masu za su yi imani, to da Allah ya amsa masu. Sai dai Allah ya sani a iliminsa, wato na fil azal, ya san cewa abin da suke neman nan ba za su yi imani ba ko da an masu. Saboda haka wato ainihin faƙila li rasulillah in shi ta ɗainahum masu alu, aka ce manzo in kana so mu ba su abin da duk suka roƙan nan mu amsa. Fa in kafaru azabtuhum wato azaban la u'adhibuhu ahadan min al'alami. In ko na ba su abin da suka tambayan suka ƙaryata, to zan masu azaba da ba a taɓa wani ita ba a duniyan nan. Wa in shi ta wato futihat alaihim babu taubati wa rahma. In ka so ya Rasulallah mu buɗe masu ƙofar tuba da rahama. Faƙala sai annabi ce bal tuftahu alaihim babu taubati wa rahma. Abin da na zaɓa a buɗe masu ƙofar tuba da ƙofar rahama, kamar yadda ya gabata wato ainihin hadisin Abdullahi ɗan Abbas da hadisin Zubair ibn al-Awwam, wato ainihin can dai cikin wannan sura ɗin aya ta 59 mun karanta ƙarƙashin wa ma mana'ana an nursila bil ayati illa an kazzaba biha al-awwalun. Ba abin da ya hana ma'aika da ayoyi su ne wannan mu'jizoji da suka tambaya, sai dan na farko da suka tambayan ai sun ƙaryata ko? Sai aka buga mana misali da samudawa, wa na samudan naqata mubsiratan wa zalamu biha wa ma nursilu bil ayati illa takhwifa. Samudawa suka ce a ba su aya, suka kalli dutse suka ce in gaske ne kai annabin Allah ne, kai addu'a taguwa ta fito daga cikin shi. Ya ga taguwa sada da ta fito lafiyayya daga cikin dutse. To kuma aka ce to za ta sha ruwa kwanakinta naku daban, ba za ku haɗa ba kuma kar ku taɓa ta. Ko? Duk suka yi wani duk abin da aka hana su, kaga suka ƙaryata ko? Ko ba su yi imanin ba, to su ma Ƙuraishawa wannan ne ya hana. Shi yasa wato a wata ayar Allah maɗaukaki ya ce wa qalu ma li hadha rasuli ya'kulu ta'ama wa yamshi fil aswaq. Kace wani irin manzo ne wannan? Yana cin abinci kuma yana tafiya cikin kasuwa, shi ma yana tafiya. Laula unzila ilaihi malakun wa yakuna ma'ahu nadhir. Ina ma a ce an saukan masa da wani mala'ika ya zama bodyguard nashi, yana tafiya tare da shi, yana gargaɗi ga mala'ika a bayan shi. Aw yulqa ilaihi kanzun aw takunu lahu jannatun ya'kulu minha, ko kuma wata taska a jeho mashi wata taska ga ta nan ta zinari kawai a ganta daga sama. Kaji wannan duk ba izgilanci ba ne? Ko kuma wata gona ga ta nan ta kayan lambu kawai mu gani. Kun san Makka dai da take ko? Gari ne busasshe, duwatsu ne manya-manya gingin gingin, ba inda za a shuka balle a yi lambu. Da su suke ci an gaske ne duk a kwaren yadda duwatsun nan, sannan wurin ya zama lambu, a gan shi da wata gona gashi nan yana ci. Wa qala zalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Azzalimai kafirai suke ce ma wanda suka yi imani ba kowa kuke bi ba face wani mutum da aka yi masa sihiri. Allah ya ce unzur kaifa darabu lakal amsala wa dallu fala yastati'una sabila. Suka ta buga maka misalai iri-iri, su ce maka majanuni, su ce maka boka, su ce ba abin da ba su yi ba. Tabarakallazi in sha'a ja'ala laka khairan min zalika jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Wato Allah albarkatansa sun yawaita, in ya ga dama sai ya sanya maka mafi alkhairin abin da suka ce. Ba gona ce ta duniya ba, dan an baka lambu a duniyan nan ka gama samun jin daɗin, an tafi an shiga wuta, ina lambu? To shi ko annabi aljanna zai bashi, aljanna wacce take lambunta dawwamamme ne. Shine Allah ya ce zai baka abin da yafi wannan alkhairi na wato aljanna wacce ƙoramai suke gudana ƙarƙashinta, tajri min tahtiha al-anharu wa yaj'al laka qusura, kuma zai sanya maka benaye da gidaje cikin aljannan nan. Bal kazzabu bis sa'a, kawai dai su sun ƙaryata da tashin kiyama ne. Wa tadna liman kazzaba bis sa'ati sa'ira, wanda suka ƙaryata tashin kiyama Allah ya ce mun tanadan masu wutar sa'ir, wuta ce mai ci balbal. Kaga waɗannan ayoyi ƴan uwa muka kalle su duka, wancan izgilanci da suka yi ma annabi, suka nemi Ya zo masu da abubuwa wajen biyar ko shida daban-daban, din na izgilanci. To kowane Allah na iya zuwa da su gaba ɗayansu, amma me ya hana a yi? Wato ba abin da ya hana, sai wata aya can da Ibn Kasir ya ƙaro mana cikin surat Yunus. Allah ya ce innal ladhina haqqat alaihim kalimatu rabbika la yu'minuna walau ja'atuhum kullu ayatin hatta yarawul azab al-alim. Haka Allah ya ce, ya ce lallai waɗannan da kalmar azaba ta tabbata a kansu, haqqat alaihim kalimatu rabbika, kalmar Ubangijinka ta tabbata a kansu. Ba Allah ya rantse ba zai cika jahannama? Da wasu duk kalmar ta hau kansu, saboda haka la yu'minuna, ba za su imani ba. Ko me za a kawo na aya? A yanzu da abubuwan da suke faruwa na fasaha da kimiyyar nan yau ba ayi ba ne? Ayoyi da za su saka yadda da Allah. Na sha gaya mana aya da aka ce ƙasa za ta yi magana, kowa abin da ya te magana ta faɗi, za ka yi ta mamaki ko? Su sahabai duk suka fahimta suka yi imani, zamaninsu ba wannan kyamarar, ba wannan duk babu su, amma suka yadda ƙasa za ta bayani. To mu ko yau ga suna a gabanmu, duk abin da kake yi ana recording, har ma da na'urorin da ba an kafa irin waɗannan ba. Ko? Ka dubi jirgin sama a ce an yi wata na'ura maƙala mai, in ya ƙone ita na'urar ba za ta ƙone ba, kuma za ta ɗauki bayanan duk abin da ya sababa shi haɗarin. To wanda ɗan adam ne fa aka bani ilimi, to sai Allah ne shi kuma ba zai san abin da bayansa suke ba a da suke ƙasar da shi. To shine ainihin aka ce irin waɗannan ba za su imani ba, walau ja'atuhum kullu ayati, kowace irin aya ta mu'ujiza da za ta zo masu wacce take za ta sa imani da Allah, in ma ta zo masu ba za su yi imanin ba. Allah ya ce hatta yarawul azabal alim, har sai sun ga azaba mai raɗaɗi ta gobe kiyama kenan, ranar ƙin dillanci, ranar da za a ga wuta su ce a dawo da su duniya, za su canza, za su gyara, a ce ina ba komawa, an zo kenan. In ma an dawo da kuɗin, abin da kuka yi shi za ku ƙara yi. Ya jama'a, mun ga ayoyin muka kalle su, izgilanci ashe ba yau kafirai suka fara shi ba, wanda ake har yanzu suna nan suna yi, kashi suna ma musulmi izgilanci, ku yi kaza, ku yi kaza mana. Yanzu akwai wanda suke ganin fasaha da kimiyya da take hannun kafiran duniya yau, sai su ga kamar kafirci ne ke ba da fasaha da kimiyyar, shi musulmi kuma kamar musulunci ne ya takura shi hana shi. Su kuwa waɗannan abubuwa na duniya Allah ya ba kafirai ya ba muminai, sai dai in su muminan ba su tashi suka bincike ba, musulmi ba su bincike ba, amma duka ba su ne mizani na Allah yana son bayi ya ba su duniya ba. Dan da haka ne da ba a ba kafirai ba. Shi yasa kun ga wancan izgilanci da suke ma manzo cewa wato ainihin wai ba za su taɓa imani da shi ba sai ya zama cewa ya zo da ruwa gashi nan yana kwaranya a ban ƙasa, wani ido kenan ya riƙa ɓuɓɓuga a Makka, kowa sai da Makka take duwatsu ne. Ko kuma a'a, wai ka zo da wata gona Makka yadda take a ga annabi na da lambu da binai da inabi kamar yadda Madina take kenan. Eh, sannan kuma cikin gonakin dai a fitar da channel channel na ruwa ya ta kwarara, eh, matsayin wato ainihin anhar kenan. Sannan suka ce ko kuma ma sama ta rikito, wai annabi na ce masu in sun kaza sun kaza za a yi tashin kiyama, sama za ta yi. To wannan abin kafin tashin kiyama a yi masu yanzu. Ku dubi haƙuri irin na Ubangiji, duk za a iya masu, amma Allah ya ƙyale su. Sannan ko kuma cewa wato Ubangijin kama ya zo da mala'iku sahu sahu su din mu gansu ga mu ga su. Yanzu akwai izgilancin da ya wuce wannan? Babu. Amma yanzu ma ana makamantansu, za ka ga kafirai sai su ta nuna kamar wato ainihin abin da su suke da shi na wannan kimiyya da fasahan musulmi da ba su da shi, saboda musulunci ne ya hana su. Wa ‘yan uwa musamman matasa, ku yi hattara, duk kimiyyar da za ka koya da fasaha kar ka yarda ta raba ka da imani. Kuma kada wani abu na duniyan nan da ƙawarta da waye ya ɗauke ka, ka je ka riƙa ganin kamar masu itan su Allah ke so kuma su ne daidai. Babu abin da ya fi imani, arziki na imani ‘yan uwa. Ka duba suka ce kowa ya zama yana da gida na zinari, to mecece duniya kuma? Annabi ɗan gatan Allah, jiya muka karanta cewa ƙasa shi za ta fara tsage ma.
Al'umma sama su za a fara mai hisabi, shi za a fara buɗe ma ƙofa aljanna ya shiga. To mene na duniya? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya je ya kwanta kan tabarma irin tamu ta da, duk ta alama haƙurƙurin shi nan. Ko? Ta ce, ya Rasulallah, me zai hana ka roƙa mana abin da mutanen Farisa da na Rum suke da shi na duniya? Annabi ya tashi ya gyara zama ya ce, zo nan duniyar tasu da suke ci za su cinye rabansu na nan duniya, shi kuke kallo? Ba ku kallon lahira? Mecece ce duniya? Ka kaddara duk an baka ita daɗinta, kana nan mutuwa za ta zo ta datse ka, tsufa zai zo ya datse ka, to ina daɗi? Duk abin da za ka bar shi ɗan uwa, wannan ba ɗorarren daɗi ba ne. Shi yasa aljanna ake kiranta khalidina fiha, dawwama ake a ciki. Kaga duk abin da suka roƙi annabi, tunda duniya ce, sai ya zama ba a kula su ba. Wato wai suka ce ko ya hau sama, to in ma ya hau saman ba za su imani ba, sai dai in zai sauko masu da wani abin karantawa su gani gashi ya karanta, to sannan ne kila za su imanin. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya gaya masa, ya masa raddi. Kul, ka ce subhana rabbi, ka ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji na. Wannan ababa da kuka nema, Allah yana da iko da izza da buwaya diya yi su. Amma saboda haƙurinsa da kuma abin da na karanto mana, an ba annabi zaɓin yana so duk a halaka su, a ragargaza su, in kuma yana so to ya bar su don kila za su tuba a tsatsansu kuma za a sami wanda za su imani. Kuma abin da ya faru kenan. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙyale su. Kun ga suka yi ta mai ƙulle-ƙulle sai da suka kore daga Makka. Ya batta yana son ta, amma daga baya ya zama wasunsu sun musulunta, wasu kuma ‘ya'ya suka haifi ‘ya'ya masu imani, suka zo suka taimaka ma musulunci, suka zo suka zama tare da manzo sallallahu alaihi wasallam. Shine Ibn Kasir ya ɗan hakaito mana wannan cewa fa aqabahumullahu bi azabi yawmi dhillah innahu kana azabu yawmin azim. Wa amma nabiyur rahma, su waɗancan da suka riƙa roƙon wannan kamar mutanen Annabi Shu'aibu da sauransu, mutanen Annabi Lutu, abin da suka roƙon aka yi masu, ba halaka su aka yi ba. Amma shi annabi aka ce shi da yake nabiyur rahma ne, wa nabiyyu taubati al-mab'us rahmatan lil alamin. Shi annabi annabin rahma ne, kuma annabin da aka aiko sa ne al'ummarsa su ta tuba. Shi yasa ba a share mu gaba ɗaya, sai dai a aiko da wani bala'i a ɗanɗana kuɗa a ji, wasu sai ya zama masu darasi ko? To shi annabi shi rahama ne ga duniya gaba ɗaya. Fasa'ala inzarahum wa ta'jilihim la'alla Allah an yakhruja min aslabihim man ya'budu. Sai manzo sallallahu wato ya roƙi a jinkirta masu, a kau da kai gare su, ta yiwu Allah ya fitar da wasu tsatso daga cikin tsatsansu wanda za su bauta ma Allah ba sa shirkanta shi da kowa. Wa kadhalika waqa'a, haka ko ya auku. Fa inna min ha'ula'i allazina zakaru min man aslama ba'da zalika wa hasuna Islama, daga cikin su akwai wanda suka musulunta daga baya, wasu kuma suka zo suka kyautata musuluncinsu, wasu suka haifi ‘ya'ya a cikinsu bayan Allah. Ya ce hatta Abdullahi bin Abi Umayya allazi tabi annabiya wa qala lahu ma qala aslama islaman tamman wa anaba ila Allah azza wa jalla. Wannan wanda da can kun san irin yadda ya zama, amma daga baya musulunta ya zo kuma ya kyautata musuluncinsa, sannan ga 'ya'ya da suka haifa 'ya'yan suka zama duk musulmi. Shi yasa ashe kun ga annabi shine annabin rahma, annabin da ake kiran shi wato ainihin rahmatan lil alamin, rahama ga duniya gaba ɗaya, har tsuntsaye da ƙwari da dabbobi duk suna samun rahamar manzo. Kai har kafirai ma da kuke gani suna samun rahama na aiko manzo sallallahu alaihi wasallam, domin kafin zuwa musulunci kafirai ya suke abin tausayi, amma da musulunci ya zo suka yi da za su zauna ƙarƙashin musulunci, ba abin da ba su da shi na haƙƙi, komai ane masu, ba yaƙi, ba taɓa dukiyarsu, ba komansu a tsare, ga mutunci. Wato annabi shine annabin rahama ‘yan uwa. Saboda haka ya kamata mu san matsayin manzo duk lokacin da ake karanta irin waɗannan ayoyi. Annabi ya nemi ai afuwa, kuma ga afuwa nan har yau ita ce. Annabi ya roƙi wato Allah ya tsare fitina na faɗa tsakanin al'ummarsa Da ja in ja Allah ya ce a'a, wannan ba karɓa masa ba. Yasa za ka gana ta rigingimu iri-iri. Kullum rigingimun ga sunan ba su karewa, saboda ne ba amsa masa ba. Amma Allah kakka halaka al'umma ta da darkakewa gaba ɗaya. Allah ya ce na karɓa maka. Yasa haka za ku gani dai can ka ji an kaza, can an kaza, amma wai gaba ɗaya a share kamar da aka mutanen Annabi Nuhu. Tufa ne ya zo ya haɗe su, ko kuma da aka darkake su ko a'a, wannan al'umma ba za a yi mata ba. Eh, kuma muddin ana karanta Qur'ani, ana karanta hadisi, to lalle ana istighfari, to za a sami rahama. Ya sa mu riƙe Qur'ani ƴan uwa, ya zama gatan mu. Mu riƙe istighfari, mu koma ga Allah, mu gyara laifuffukan mu, mu tuba, Allah ghafurur rahim ne. Kamar an nuna man lokaci, abin da muka karanta daidai Allah ya mana tarayya da ku alada. Abin da ne kuskure Allah ya gafarta man. Masu neman addu'o'i duka na gida da na waje, na asibiti, da masu lafiya da bukatu irin na ɗan adam duka, Allah kafi mu sanin bukatunmu. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Daga cikin marasa lafiyan mu akwai Malam Abdulwahab, Imam Ahlus Sunna wal Jama'a da ke asibiti kwance. Muna addu'a Allah ya ba shi lafiya, Allah ya tashi kafaɗarsa. Marasa lafiyan mu duka Allah ya ba su lafiya. Wanda suka riga mu gidan gaskiya, mahaifanmu, malamanmu da dukkan ƴan uwanmu, Allah ka gafarta masu. Allah ka sa sun huta, mu kuma Allah ka sa mu cika da imani. Wannan wata da muke ciki, alkhairin cikin sa don Allah ka haɗa mu da su. Alkhairin da kake bayarwa a wannan wata Allah ka sa da mu. Allah ka mana rahama, Allah ka ji kanmu, Allah ka ƙare mu da lafiya, Allah ka tsare mu daga fitinar shaiɗan. Matasanmu Allah ka shirya mana, Allah ka ba su abin yi. ‘Yan kasuwanmu Allah ka ƙara wato riba, ka saukar da albarka cikin kasuwanci. Allah ka saukar da albarka cikin kasuwanci. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.